Christopher Musa, ka miƙe tsaye. Ya ce ina maka jinjina. Ya ce ka cika gwarzon maza, da kai da yaranka muna jinjina, amma ku ƙara dagewa.
Iko sai rabbi.
Christopher Musa ya ɗaga kafar dama ya buga ƙasar, ƙura ta tashi, mutane wasu suka dare. Ya yi selection ɗin da ya saka hannu a goshi, daddara ya tara wa shugaban ƙasa.
Tofa.
Sojoji suka ce, "Well done, well done, oga." To irin wannan ita ce demokuraɗiyya, ita ce kuma mu'amala. Ka yabi mutum, ka faɗa ma gaskiya akan aikin da yake.
Allah sarki.
Idan kuma ya kasa, ka zo ka gaya duniya, to fa wane ya kasa, a canza shi. Ka ji gaskiya, Kabiru. Sojojin Najeriya, muna gode muku ƙarƙashin Christopher Musa, Allah ya saka muku da alkhairi. Wai na ga hutu ka ganye ba, in ka ganye ka sai zakara. Yanzu yadda yake nan, kaga wani ya zama shugaban sojoji aikin bi yake ko?
Eh.
Christopher Musa, ran nan wani yana gaya min da ya fita a guje zai kama wani mai gaddama, ka san yana ɗan ratsa jeji ai.
A yanzu haka wai?
Yana za ai ba zaune yake ba, na kasan mai noman zomo haka yake neman mai laifi.
Ka Alhaji Garba, an ce ba sai dai ya kalla a TV da jarida ya ji labari.
Aka ce saka haushe helicopter tafi, ce a ƙar zani, a ƙasa zani.
Tofa.
Eh, a ƙasa zani. Da Allah ya sa suka yi aron gama da wani ɗan Fulani, suka fita a guje, kana ji?
Eh.
Duk gudun ɗan Fulani ya da Christopher Musa ya kure magudu ya kama shi.
Kai Alhaji Garba.
Wani ne ya gaya min, wallahi wani ne ya gaya min.
Wannan ba almara bace ta shafa labari shuni.
Ba almara bace, ai wai dan ka san aikin da suke a daji, ai mutane sun raina su ko ba su raina su bane.
An ce ba suna can cikin ɗaki mai AC, iska AC na fifita su suna cin.
An kaga Christopher Musa a ofishi gyaran takarda ya je yi. Yana zuwa ya sa hannu ɗan ɓangare, ai aiki ne da yawa ko? Ai ba shi kaɗai bane ko?
Gaskiya ne.
Shi fa shugaban sojojin Najeriya ne, ka hana shi zuwa ofis?
Ka ce dai kishin Najeriya da tsaron ƙasa yana zuciyarsa.
Wayo, wayo, masu yi addu'a ta kirki na gari suna nan suna masa muwa muna masa.
Allah sarki.
Aka taimaki Christopher
Sai an soke nauyin da shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauko 'yan Najeriya.
Ko Christopher mutu ya mutu ya sauke nauyin ƙasa.
Kai Alhaji Garba.
To duk Najeriya da in ka ɗauke ruba ba mai kishin ƙasa kamar Christopher Musa. Duk Najeriya.
Eh?
Eh, ba na lissafa mai da mukiyansa suke cewa baran nan. In dai tafagen tsaro ne, wallahi da shi da Malam Nuhu Ribadu, duk wanda ya zage su sai ya ƙone.
Eh?
Allah ya saka muku da alkhairi. Christopher Musa, muna godiya a madadin
Duk wanda ya zage su sai ya ƙone.
Duk wanda ya zage su sai ya, wallahi duk wanda ya zage su ba hakkin sa, Allah sai ya saka musu.
Za ku ji cewa idan rana ta fito daga gungun gajimare, duhu na gudu da damuwa, amma idan jarumi ya tashi daga tsarin bacci, shakku da shakka sukan shiga sabga gudu. Najeriya ta sha wahala, ta taɓe da ta'addanci a ƙarnin baya, da 'yan fashe da fansa da fitintunu masu fashewa kamar fina-finan falaki, amma sai aka waye gari an samu masu hangen nesa da hanzari, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ministocin tsaro da kuma shugaban sojoji Christopher Musa sun farka daga barcin bita da kulli, sun fita daga gidan gumurzu, sun doke dunduniya da dabaru, sun shiga daji da tsari da tsanin inganta tsaro wanda gashi ana samun ci gaba. Hakan ta sa Garba Kore Dawakin Kudu ya zo da kalaman jinjina a gare su, ko da yake da ya fara da batun gwamnan jihar Borno wanda ya ce 'yan sabuwar tafiya sun masa noman kwamaza.
Na ce ka ji mun tashi da wani abu kuma da ya burge ni.
Me kenan?
Mai girma gwamnan Borno, ana ɗan jita-jita ya yi fushi, to ya yi fito ya ta mutane, ya ce ba inda za ina jam'iyyarsa ta APC.
Ni ma na yi mamaki da aka ce ya gama kulle kayansa zai bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar haɗaka.
Wannan 'yan gangan kwanne masu neman gindin zama. To da ya fito ya ta ce yana nan a jam'iyyarsa ta APC, ba gudu ba ja da baya. Ka raba da su bana su karata.
To me yasa suke zaɓen gwamnoni suna ɗora musu irin wannan lamba, Alhaji Garba?
To baka ji abin da aka ce da raguwa ba ne ko rago?
Me ya faru, me aka ce?
Ai da rago da raguwa suna ƙaryar su masoya ai.
Eh.
Rago da an zo jama'a sai ce ai wancan ma tana bala'in sona.
A'a.
Eh, wancan ma tana so na, ina son ta. To ai zancen kenan. Daga baya kuma in ta ji sai ta ce ƙarya wannan mutumin yake yi.
To ya cire musu dai hula tsakiyar kasuwa, an ga sankonsa yanzu.
Ya yi musu tumbur, ya kunyata su.
Ya ce na tare da APC ba a mai laifi ba.
Eh, neman gindin zama. Eh, ɗauka aka yi ba su da tunani.
To fa.
Za a jefa su dawa, rauni shiga dawa ba su.
Eh.
Eh, can ga su gada.
Baba gana zulum maganin zulumin zamani.
Maganin zulumin zance.
Ya janye jikinsa daga wancan tsari na 'yan gangan ko in jika.
Ba shi ba tsiya.
Ko da jam'iyyar ADC za ta yi nasara, sai bayan shugaban ƙasa ya gama mulkin sa, wato Bola Ahmad Tinubu, in ji fadan mulkin Bila.
Ai kara ya kamata mu yi wa zulun tukunna. Mu ɗauko yaban da fadar shugaban ƙasa ta yi wa mataimakin shugaban ƙasa. Ka san yau mataimakin shugaban ƙasa sami kyakkyawan yabo ga fadar shugaban ƙasa.
An ce mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yana biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin sauke nauyin al'ummar Najeriya, in ji fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa ta faɗa kenan ko Kabiru?
Haka ne.
Ta ce mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, muna zaune da shi lafiya lau. Yana taimaka mana mutuƙa don kawo ci gaba a tsawon Najeriya. Sannan mutum ne mai kishi a siyasa don jajircewa akan taimaka jama'a. Da shi muke komai, da shi muke komai. To ina masu ƙaryar zance? Ai kaga ko ba komai an yi abin nan alatsi na uwa mai ƙarya ko?
Kai Alhaji Garba, me ya faru?
To me na wani zinde a ce hada shugaban ƙasa ba ta yi Da mataimakin shugaban ƙasa, shi ma shugaban ƙasa ya ce a cire mataimakin shugaban ƙasa, shi ma mataimakin shugaban ƙasa zai koma wannan jam'iyya ta kana kayi kunji kunji. To yau dai koron kwas haɗin kai ya tabbata, abinda annabi yake so an yi, mukiya sai ku mutu.
Ka ce yanzu dai 'yan gangan ko hankali ya tashi.
Ana rarrabe da su 'yan masu neman gindin
Da suna ta'adda a ɗauki danko a harbo babban tsuntsu.
Eh, haka suke tunani.
To ya kake kallon wancan magana da fadar Bilan ta ce idan ma 'yan ADC suna ƙoƙarin ganin cewa sun karɓi ƙasar nan, su jira sai shugaban ƙasa Tinubu ya kammala?
To ai kara ma aka yi musu. Kara aka yi musu, Kabiru, ka san dalilin da yasa aka yi musu kara?
A'a.
Ai akwai nama a ciki, ba za a zage su gaba ɗaya ba.
Kamar waye da waye naku?
A'a, wannan ai kuma wani abu ne daban. Mu baka san abokan Christopher Musa ba ne? Mun iya kwanto, mun iya haƙa rami mu shiga ƙarƙashin ƙasa.
To.
Mu kwanta a ciyawa, mu kwanta a yayi, mu ɗora ganye a kanmu.
Ka ce sanda kuke irin ta mage da ɓera ɗab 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 sai da aji kun kama.
Sai ka yi abokin Christopher Musa kuma har ya fito sarari a ganshi.
A'a.
Ai sai dai ka ji faya kurum.
Kawai a ga aiki a ƙasa.
Wuta kurum. Yaro kauce, an harbi dutse yayi wuta. To ai ba ma dalili bane, na ce maka kara aka yi musu tunda nama akwai nama a ciki. Eh, akwai namu suna nan a ciki.
To a nan kuma shi jagora wato Atiku Abubakar ya ce idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, duk wanda ya ce zai yi sata ko cin hanci sai ya faɗa da shi.
Ya ida na baya.
Eh.
A zamanin su me ba ai ba.
Yake za ka yi masa jinjina wannan kyakkyawan tsari da ya kawo in ya tabbata?
A'a, ai zan ma jinjina, barin gama korafi tukun da gori ko? Amma da ya faɗa haka ya burge ni. Saboda ko ba komai shi yanzu ya canza hali.
Ban gane ba.
Ka san Allah ne mai shiryawa.
To.
Eh, yanzu shi ya daina yadda a ci haram, kuma ya daina yadda a ci haram.
Daman can baya kan layin ta, Alhaji Garba.
Bai san ta ba, daman shi ɗan kasuwa ne, kullum yana da gidajensa na ruwa. Eh, kuma yana da ɗan kamfanonuwansa da ake matse man gyaɗa.
Yawwa.
Ina nan yana kula da gaskiya. Ai daman kakan samu dama ko da ka yi ɗan kurakurai ka samu jari, kuma sai ka koma cikin hayyacinka ka tuba.
Saboda haka duk mai ƙoƙarin sata ko cin hanci in ya zama shugaban ƙasa ya shirya, bai lamunta ba.
Yi daidai da Tinubu.
Ban gane ba.
Eh, haka Tinubu ya tsara.
To.
Kuma ya gwada an gani. Tinubu ya karɓe shi, ya riga shi.
To.
Eh, domin abin misali ne ga sanan barjak, kuma in kai kuskure SS suka gano ka za su je su faɗa.
Ya kaga Atiku a shugaban ƙasa?
Wayo, Arewa ta karɓi aiki.
Eh.
Mu muna fatan alkhairi ga mutane.
Kana masa fatan ya kasance?
Babu sharri, komai daɗe ana so ya kasance, amma ba a zamanin mu bai bari Tinubu ya ƙarasa.
Dan me?
Saboda yanzu muke yin Tinubu mu.
Sai ka ce kayan gado?
Ya fi kayan gado ai.
Najeriya kun saya kun biya ne, Alhaji Garba?
Ai ba sayan Najeriya ake ba, iko ne ke kawo ta hannunka.
To ai kun san ce sai sun ɓaɓɓalla wannan tsari na kusan kawo zai fidda Najeriya kunya.
Ai muna jiran su, amma su bi doka. Eh, su bi doka da oda, kasa karya doka.
Ban gane ba.
In suka karya doka, doka za ta bi ta kansu.
Ba ka kallon sun ɗauko jam'iyyar ADC mai dunkulallen hannu?
Ai ko jam'iyyar raƙumi suka ɗauko sun san gwamnati ba ƙarya ba ce.
To fa.
Eh, su ɗauko jam'iyyar raƙuma dai su ta bi zangan zangan a gari.
Akwai abin da kuke takama da shi, Alhaji Garba, a ƙasa.
Sun san gwamnati ba ƙarya ba ce. Me muke takama da shi ban da Allah? Da Allah suka dogara, da Allah muka dogara.
To fa.
Gun Allah suke nema, gun Allah muke nema.
To a nan kuma gwamnan jihar Osun ya musanta shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC, ya ce yana nan a cikin jam'iyyar ta PDP.
Me ya kai shi? Me ya kai shi ban da ganganci? Me ya kai shi? Kana nan ma zaka je gwamnan Zamfara ya fito ya faɗa.
To fa.
An ga Matawalla zai ci zaɓe, ana neman munafunci.
Ban gane ba.
Garin Matawalla Zamfara, Matawalla ne sabon gwamna. Allah ka bai Matawalla garin Zamfara.
Amin dai, Alhaji Garba.
Eh, wancan gwamnan da ya fito ya ce ƙarya ake mar, bai ce zai shiga ba, su ji kunya ba.
Gaskiya dai kam.
Eh, Kabiru, baka yarda da zance na ba? Sai su je su ce wane yana yi mu, sai fito ce ƙarya ne.
A'a.
Da sun je gari sai su ce wane ma zai shigo, ya ce ƙarya ne.
To amma Alhaji Garba, ba kiran su kuke ta bayan gida ku yi musu shaƙe ba kuwa?
Wa za a yi wa shaƙen kowa da
Waɗanda suke cewa a'a lala lala.
Oh, Allah ka daina wannan zance. Gwamnonin da muka karɓa me yasa su ba yi musu shaƙen ba? Eh, ai mu namu da yake gaskiya ne, kaga sun shigo.
Har yanzu PDP tana da ƙarfinta, in ji tsohon ɗan takarar gwamna Isa Ashir Kudan, ya ce yana cikin ta ba shi a wancan sabon tsari.
Ai suna nan yan aƙidar gargajiya da akwai su ragowar su ai. Eh, akwai su suna nan.
To ita wannan jam'iyyar me yasa sai a ce an shiga, an ce kuma ba a shiga ba?
Ƙarya ake wa mutane a ce sun shigo. Da za ka yi shiru nan da kwana 2 ni da kai sai a ce Kore da Kabiru ma sun dawo wannan jam'iyya ta abin nan.
Ta ADC.
Eh, ta ADC haka suke da ƙarya tsiya.
Ai kai ma an ce ya kamata wannan jam'iyya inda kana kishin ƙasa ka tawo a tafi da kai.
Amma kuma suna da gaskiya, ka san dalili? Mai ƙaramin jari dole yi tattali.
Eh?
Eh, mai ƙarancin mutane a siyasa dole ina rantowa ina rantowa.
To fa.
Eh, mai rauni sai ya bi su.
To fa.
Daman dujar in yazo haka yake yi.
Ban gane ba.
Wasu ijasu da kiɗa, wasu ijasu da karatu.
To.
Eh, ai daga nan wasu bayan su ce ai sabon Allah aka yi.
Subhanallah wa iyazu billah.
Ka san ko ba za mu tadda wannan zamanin ba da
A ba ma fata mu kai wannan kadami.
Ya za ka yi musu ka ce ba shi ba ne?
Na baba na baba duniya almara.
Su ne masomin dujal waɗannan, kar ku bi su.
To a batun tsaro dai an ce a jinjina Christopher Musa.
Christopher Musa na gari na kowa.
An ce sojojin Najeriya fa suna ƙoƙari, ya kamata a ranga jinjina a gare su.
Ana aiki, Kabiru, ɓangaren tsaro Allah ya saka Malam Nuhu Ribadu. Allah ya saka Christopher Musa. Allah ya saka shugabannin DSS na ƙasa. Shugabannin tsaro kowanne ɓangare mune musu addu'a, Kabiru.
Gaskiya ne.
Wallahi billahi azimu ƙoƙarin da suke iyaransu suke yi.
Mutum yana gida yana bacci a katifa sai ka ji ya ce ba a komai.
Iyaransu suke yi, Kabiru. Sai mutum ya ɗebi tuwo da daddare ya ja mayafi ita faɗa da sauro. Ɓangare ya waye ya ce kuma ƙasa ba tsaro. Kai ne gidanku ba tsaro. Zan tsaro ya ƙare a gidanka kana haɗiyar malaria kullum.
Tofa.
Eh, sojoji suna kwana a daji ruwa yana dukan su. Yau su fasa wannan ƙungiya, gobe su fasa wannan ƙungiya, amma an kiya gode musu. Mun gode muku sojojin Najeriya.
Ba hutu.
Muna gode muku ƙarƙashin Christopher Musa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Shi ma an ce ba hutu, da gaske ne?
Wai na ga hutu ka ganye ba, in ka ganye ka sai zakara. Yanzu yadda yake nan kaga wani ya zama shugaban sojoji ai tumbi yake ko?
Eh.
Christopher Musa ran nan wani yana gaya min da ya fita a guje zai kama wani mai gaddama, ka san yana ɗan ratsa jeji ai.
A yanzu haka wai?
Yana za ai ba zaune yake ba, na kasan mai noman zomo haka yake neman mai laifi.
Ka Alhaji Garba, an ce ba sai dai ya kalla a TV da jarida a ji labari.
Aka ce saka haushe helicopter a tafi ce a ƙar zani, a ƙasa zani.
Tofa.
Eh, a ƙasa zani. Da Allah ya sa suka yi gama da wani ɗan Fulani suka fita a guje, kana ji?
Eh.
Duk gudun ɗan Fulani ya da Christopher Musa ya kure magudu ya kama shi.
Kai Alhaji Garba.
Wani ne ya gaya min, wallahi wani ne ya gaya min.
Wannan ba almara bace ta shafa labari shuni.
Ba almara bace, ai wai dan ka san aikin da suke a daji, ai mutane sun raina su ko ba su raina su bane.
An ce ba suna can cikin ɗaki mai AC, iskar AC na fifita su suna cin.
An kaga Christopher Musa a ofishi gyaran takarda ya je yi. Yana zuwa ya sa hannu ɗan ɓangare, ai aiki ne da yawa ko? Ai ba shi kaɗai bane ko?
Gaskiya ne.
Shi fa shugaban sojojin Najeriya ne, ka hana shi zuwa ofis?
Ka ce dai kishin Najeriya da tsaron ƙasa yana zuciyarsa.
Wayo, wayo. Masu yi addu'a ta kirki na gari suna nan suna masa numuwa na masa.
Allah sarki.
Allah ka taimaki Christopher.
Sai an soke nauyin da shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauko 'yan Najeriya.
Ko Christopher mutu ya mutu ya sauke nauyin ƙasa.
Kai Alhaji Garba.
To duk Najeriya da in ka ɗauke ruba ba mai kishin ƙasa kamar Christopher Musa. Duk Najeriya.
Eh?
Eh, ba na lissafa mai da mukinsa suke cewa baran nan. In da tafagen tsaro ne, wallahi da shi da Malam Nuhu Ribadu duk wanda ya zage su sai ya ƙone.
Eh?
Allah ya saka muku da alkhairi. Christopher Musa muna godiya a madadin
Duk wanda ya zage su sai ya ƙone.
Duk wanda ya zage su sai ya, wallahi duk wanda ya zage su ba hakkin sa Allah sai ya saka musu. Mu kuma muna jinjina muna godiya.
To su aje su ɓace su ce ba za su iya ba mana in sun gaji da maganganun bayan gida.
Lokacin da shugaban ƙasa ya je taron can na wannan gari da aka yi rikicin Fulani, kaji abin da Tinubu ya ce?
A'a.
Ya ce Christopher Musa ka miƙe tsaye. Ya ce ina maka jinjina. Ya ce ka cika gwarzon maza da kai da yaranka muna jinjina amma ku ƙara dagewa.
Iko sai rabbi.
Christopher Musa ya ɗaga kafar dama ya buga ƙasar ƙura ta tashi, mutane wasu suka ɗare. Ya yi selection ɗin da ya saka hannu a goshi daddara ya tara wa shugaban ƙasa.
Tofa.
Sojoji suka ce well done, well done oga. To irin wannan ita ce dimokuraɗiyya, ita ce kuma mu'amala. Ka yabi mutum ka faɗa ma gaskiya akan aikin da yake.
Allah sarki.
Idan kuma ya kasa ka zo ka gaya duniya to fa wane ya kasa a canza shi. Ka ji gaskiya, Kabiru. Muna roƙon 'yan Najeriya a yi wa sojoji da jami'an tsaro gaba ɗaya addu'a. A riga yi wa shugabannin tsaro addu'a. Su Malam Nuru Bada suna buƙatar addu'a wajen mumunai. A yi musu addu'a akan Allah ka tabbatar da tsaro a Najeriya, Allah ka taimaki ƙasarmu, ka taimaki mutanen ƙasarmu, ka taimaki iyayen gidanmu.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn.